Barka da zuwa tashar tsakar gida. Auren Rahama Hassan ya mutu ta dawo fim. Dr. Girema ta kwana 90 ta shawarci mata masu shirin shiga fim, in ba su shigo ba kar su shigo. Wani bidiyo da ya fara yawo a shafukan sada zumunta wani producer Abubakar Bashir Mai Shadda ya wallafa a shafinsa ya ɗauki hankula, inda aka shi tare da tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood Rahama Hassan, sanye da hula ta ƙungiyar 'yan fim da mawaƙa ta Tatin Tatin. Inda Mai Shaddan ya ƙara da rubuta Rahama Hassan is back, wato dai Rahama Hassan ta dawo.
Birnin masoya, birnin zama na lafiya, birnin masoya, birnin zato da tambaya, birnin masoya hadari ciki da walƙiya, tafi ka gani abin haushi da na dariya. Da fara ni baiwa ce ba komai ba, ga mai gani kuwa ni ba ni da kyan duba, balle in ce wanda nake so zan zaba, ya zan daga kai a cikin birni na la la la. Zancen ki haka ne ko da bai ki faɗa ba, kin yi kyan kai baki zare da karan bani ba, me za ki fiɗa in ba yanci ne ba, zauna ki jira umarni na sarauniya. Birnin masoya, birnin zama na lafiya, birnin masoya, birnin zato da tambaya, birnin masoya hadari ciki da walƙiya, tafi ka gani abin haushi da na dariya.
Ke nake gani kamannin ki suna sauyawa, komai na gani kamannin ki yake zamtowa, gare ni kin zama madubin dubawa, me zana yi ne kuka ko kuwa dariya.
Birnin masoya, birnin zama na lafiya, birnin masoya, birnin zato da tambaya, birnin masoya hadari ciki da walƙiya, tafi ka gani abin haushi da na dariya.
Wannan bidiyo shi ya ƙara bada tabbacin cewa auren jarumai ya mutu, domin ba yadda za a yi da aurenta ta dawo fim, balle har su irin wannan tsayuwar da Mai Shadda. Duba da cewa tun kafin auren jaruman ma ta ɗauki tsawon lokaci da daina fitowa a cikin fina-finai. Haka ko da ta yi aure, sai jefi-jefi ake jin da koda a shafukan sada zumunta ne. Sai dai bayyana Rahama daidai lokacin da 'yan fim ke ta aure ya sa ana ta ci gaba da maganganun cewa 'yan fim ko da sun yi auren ma ba zama suke ba, domin sai ka yi dogon nazari za ka iya hasaso jarumar da ta yi shuhura ta yi aure kuma ta zauna ba ta fito ba. Dama da Mansura Isa aka ba da misali ita da Mai Hibbar da Wasila, sai kuma na da can irin su Mai Jidda Abdulkadir, Bilkisu Jibril da sauransu. Duk da dai wasu nasu auren na mutuwa amma ba sa dawowa masana'antar, wanda hakan ke rufe asirin mutuwa auren. Ko da yake Hausawa na cewa aure rai gare shi, ba a cikin 'yan fim ba ma, kai har a cikin gama garin mutane wannan matsalar ta sakin aure a ƙasar Hausa ta zama ruwan dare. Amma 'yan fim ko su tafi kuka, kasancewa sa idan jama'a suke. Muna fatan Allah ya sa haka shefa alkhairi ya kuma bata wani mijin nagari a gaba ta yi wani auren. Ita kuwa Saratu Zazzau, wacce aka fi sani da Dr. Girema a cikin shiri mai dogon zango na kwana 90, shawara ta ba da ga mata masu sha'awar shiga fim da cewa ga wacce bata shigo ba, kar ta shigo. In kuma za ta shigo, ta samu jagorancin magabatanta a sata a hannu na gari. A wata hira ta yi da jaridar Daily Trust da Aminiya. A cikin hira an mata tambayoyi da dama da suka shafi sana'arta da rayuwa, inda har aka taɓo mata batun matan Kannywood ba sa zaman aure. Inda ta bayyana cewa duk duniya ana sakin aure, kawai na Kannywood ne ya fito. Amma ba macen da take so ta yi aure a sake ta, musamman masu 'yan fim da Allah ya rufa musu asiri, suke auren masu kuɗi, masu mutunci, masu tarbiyya.
'Yan mata masu shiga harkar fim ko masu son shiga harkar fim, in ba su shigo ba kar su shigo. In kuma dole dole sai sun shigo, to iyayensu su yi masu rakiya, su tabbatar da sun danƙa su a hannun nagari wanda zai dinga kula da shige da ficensu a location da tarbiyyarsu.
Na Saratu Abubakar Zazzau, wacce aka fi sani da Dakta Girema a shirin Kwana 90.
Kin samu nasarori a sanadiyar fitowarki a shirin Kwana 90?
Kwarai kuwa, ai a fitowa ta a wannan shirin Kwana 90 ta buɗe min hanyoyin nasarori sosai ma, wanda da a baya ma ban samu ba, kuma na daɗe a harkar ban samu ba. Kuma ya taimake ni a sana'ar da nake yi bayan fim, saboda kaga ba fim kaɗai ba ne sana'ata, ni 'yar siyasa ce. To a nan ma ɓangaren ya taimake ni sosai, saboda idan muka je taro ma sai kaga wanda ya fi ni mukami da sanarwa, amma ni ake kallo, ni ake ma ihu, ni ake so in fito in yi magana. To kaga dalilin wannan fim ne na 90 Days. Kuma duk wanda zai kira ni da suna, an manta sunan baya, sunan yanzu ake yi. Datta Girema ina ABN, Datta Girema ina Yasmin, Datta Girema kaza. To ka gani ai an manta sunan kowane fim, shi kawai ake magana.
An ce matan fim ba sa zama gidan aure. Me zaki ce game da wannan?
In dai ka ɗaukaka an san ka, to abu ƙiris ake jira a ce kayi, a ce kaza. To ana sakin aure a ko'ina. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa duk duniya, ban cire maka kowa ba, babu macen da za ta so ta aure a sake ta. Ina gaya maka har raina ne, kuma mata da gaske ne. Amma ka san ana cewa wani ke ɓata wani, amma wallahi babu macen da za ta yi aure ta so a sake ta, musamman mu 'yan fim da Allah ke mana alfarma mu auri mutanen kirki masu kuɗi. Me za mu nema? Masu tarbiyya, masu mutunci. Sai dai in ba yadda muka iya. To da zaran mun fito sai a ce ai ba ma zaman aure. Kuma idan aka duba a yanzu a Najeriya, zawara dubu nawa ne, an ma san da su. Amma yanzu a yan fim ai zaka irga matan da aka saka. To ai mu ne aka sani. Don haka ni bana magana ma akan wannan abin. Allah ya sani, ya san zuciyarmu, kuma mu muna zaman aure har ga Allah. Wanda zai aure mu ya aure mu tsakani da Allah, ya sa a ran shi za mu zauna. To yawan ma magana da baki yakan sa wani abu ya faru, don wani ko alheri ka faɗa sai ga abu ya lalace. Amma mu ba a barin ma mu zauna, ai ta cewa Allah sa ta ba za ta zauna ba. To wani bakin shi ma bai da kyau, ba zai ma bari ki zauna ba. Amma mu yan fim muna zaman aure.
Menene burinki?
Farko burina dai a rayuwata ni in samu miji ne aure. Idan ban samu ba a harkar fim in fa haka. Ko ba haka ba, ka san shi aure lokaci ne. Amma ni kullum a raina shi nake samu, shi nake sa babban burina, saboda yanzu duk wata ni'imomi daidai gwargwado dai da Allah zai ma mutum ya mun. To kuma me za ka nema? Ai kawai ka nemi ka je ka duƙufa ka nemi gaba. Gaba shine lahira. To in bai samu ba, to in fa haka.
Wane kira kike da shi ga mata masu tasowa wanda suke da ra'ayin shiga harkar fim?
'Yan mata masu shiga harkar fim ko masu son shiga harkar fim, to ni dai tuni ra'ayina da aka tambaya, in ba su shigo ba kar su shigo. In kuma dole dole sai sun shigo, to iyayensu su yi musu rakiya. In sun musu rakiya, su tabbatar da sun danƙa su a hannun nagari wanda zai dinga kula da shige da ficensu a location da tarbiyyarsu. Amma a ra'ayina ne ma kawai su yi zaman su yi aurensu ya fi.